It's Amjad Records. Brain Production.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan mako a cikin shirin Zauren Sha'irai. Shirin Zauren Sha'irai shiri ne wanda yake zuwa maka daga wannan tasha tamu ta SVTV. Shiri ne wanda yake zaƙulo maka sha'irai masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke kawo su ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu domin mu tattauna da su akan harkan da ta shafi yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kowane mako. Naku Shamsuddin Abubakar Sadauki ni ne nake jan ragamar shirin. To a wannan mako ma zan iya cewa mun ƙara katari da samun wani daga cikin sha'irai ɗan ƙungiyar Muddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda take cikin jihar Kaduna, ko in ce da ƙasa ma baki ɗaya, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Malam, barka da zuwa.
Barka da zuwa dai, Malam Shamsu.
To masu kallon mu da kuma saurare za su so su ji cikakken sunanka.
To, ni sunana kamar yadda aka sani, sunana Muhammadu Gali Alhassan Bango.
To Malam Gali, barka da shigowa.
Yawa, sannu sannu.
To za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
Tarihi na ba wani ɓoyayye ba ne, kamar yadda aka sani. Ni haifaffen Kaduna ne, ma'ana Igabi Local Government, amma dai Kaduna. A nan ne makaranta na da sauransu, insha Allah.
To ta aka tsinci a kai a cikin wannan harka ta yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wani zai ce tun daga makarantar Islamiyya muka fara waƙoƙi irin na Maulidi, wani zai ce a'a, tsabar sauraron ƙasidu ne na sha'irai ya sa ni ma na ji ina da sha'awar wannan harka. In ta aka fara?
To alhamdulillahi, ni kamar ni zan ce na je Islamiyya da kusan waƙa ne. Inda akwai wani rediyo da ake da wata irin ƙatuwar rikoda. To mahaifina na da ita, kuma yakan tafi ya bar wa mahaifiyana. To mafi yawa abin da shi mahaifina yake ji, ita mahaifiyana take ji, ma'ana kaset ne na su Maulana Sharif Rabiu Usman Baba. Da su kuma Malam Bashir Tashe.
Za mu iya cewa tsofaffin sha'irai.
Tsofaffin sha'irai. To gaskiya tun daga nan ne kawai Allah ya sa mun san ƙasida na yabi Annabi, kuma na zo Islamiyya na ga ana haka, ni tun daga nan ma na tashi a matsayin marubuci gaskiya.
Tun daga wancan lokacin na yarinta.
Tun daga wannan lokacin bana da wani ubangida wanda zan ce idan akwai ubangida shine mamana.
Za a iya cewa ita ta nuna maka wannan harka.
Yauwa, sai su kuma su Maulana ɗin da nake yawan ji.
To a wancan lokacin ka fara halifanci ne koko da ka fara jin waƙan su irin su Sharif Rabiu Usman Baba da irin su Malam Bashir ɗin? A wancan lokacin ka fara halifanci ne koko ka fara tunanin tunda ina jin wa'innan kasidu bari in fara ƙoƙarin nima rubuta kasidun?
Eh, gaskiya ban fara halifanci ba, sai dai kawai akwai abin da na sa ma kaina. Abin da na sa wa kaina shine ina so in yi zan yi. Ina so in yi zan yi sakamakon ina sauraron su. Dan ni ba a karantar da ni an zaunar da ni wai ga yadda ake kafiya ba, da kaina Allah ya sa mun fahimtar wannan shine kafiya da kuma yawan bibiya.
To tun da ka yi maganan kafiya, a bari mu ga tun a halin yarinta za mu iya cewa ka san irin ka kiyaye irin wa'innan abubuwan da ake cewa su kafiya su ɗango kenan a harkar yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi na kiyaye, Allah shine shaida na kiyaye, sai kuma da na dawo makaranta, ma'ana ina bin asalin ƙa'idan waƙa da sauransu, yasa kuma na ƙara gogewa akan abu.
To mu duba a wancan lokacin wace kasida ce ka fara rubutawa a karan kankin kanka, duba da cewa kai baka yi halifanci ba, ka fara tunanin ya za a yi ka rubuta kasida ce. Za ka iya tuna kasidar ka ta farko?
Eh, akwai kasida ta ta farko wanda nake cewa ni na yi sa'a.
To na san masu kallon mu za su so su ji wannan kasida idan duk da shekarun da yawa a idan muka kalli tsayin lokacin, to amma dai tunda na ji har ka fara kawo wani baiti, za ka iya kawo mana ko da baiti biyu ne a ciki.
Eh to, maganan gaskiya baiti ba zai zo ba, sai dai karin zai zo.
Na'am. To Za mu iya cewa ko amshin ba za ka iya mana ba kenan?
Eh, zan iya yin amshi gaskiya.
To a yi amshin, saboda na san masu kallon mu a daidai wannan lokaci da sun ji amshin za su yi wa dama wai shin Malam Gali ne ya yi wannan kasida?
Na'am. Ni na yi sa'an babana ya yi mini nuni na bi manzona. Wannan shine
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Daga wancan lokacin da ka fara rubuta kasida zuwa wannan lokacin, za mu iya cewa adadin kasidunka za su kai guda nawa? Babban magana.
Babban magana. Gaskiya ba zan iya ƙa'ida ƙasidun da na yi ba, sakamakon wasu na rera da kaina, wasu na bayar. Wanda idan ka kalle ni kamar ni nan, akwai waɗanda ma ba 'yan state ɗin nan ba ne. Ni kaina na kasance marubucinsu. Kamar mutanen Kano, akwai Kano, akwai Yola.
Za mu iya cewa akwai mutane daban-daban da kake rubuta musu kasida, sannan kuma sai su su je su rera.
Daban-daban.
To mu duba a kiyasi wanda kai ka rera da kanka za su kai adadi guda nawa?
Gaskiya ina ga kamar za su kai 300.
Guda 300.
Eh, a haka na yi ƙiyasi kenan.
Ba za a iya cewa adadin su gaba ɗaya ba kenan.
Amma dai ina ma tunanin zai fi.
To a cikin wa'innan kasidu da ka yi guda ɗaya ɗaya har guda 300, ba dan wata tafi wata daɗi ba, za ka ga mafi yawancin lokuta a gurin majalisi ko a gurin maulidi za ka ga akwai kasidar da su masoya suke so a rera. Kai ma akwai kasidar da kai kake so ka rera. Mu fara da na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka ji suna so kai a Malam Gali Bango tun da dai ya zo mu mun kosa ya sa mana kasida kaza. Shin wace kasida ne wannan?
Eh, sunanta Maula.
Maula. To ai na tabbatar da cewa wannan kasida ta Maula, tunda ita bata kwana biyu ba, za a iya rera mana ita da masu kallon mu.
Eh, za mu kwatanta.
Na'am, bismillah.
Maula gidanki na saba, batuli na dawo, a bani dan shirafa'u ba dan halina ba. Ilahu kai zan sanya a dukkanin farko, ka taimake ni tabara gurin ka na duko, ka sake ninka salati ga shugaban farko, da alihi da sahabu ba zan rage ɗaya ba.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan wanda a masoya manzo Allah suke so a rera a gurin maulidi ko kuma a gurin majalisi. To kai a karan kankin kanka, wace kasida ce kai ka fi so?
To, kasidan guda biyu ne gaskiya. Amma yanzu da wancan ne gaskiya. To kuma sai Allah kuma ya ƙara kin samun wata. Yanzu gaskiya na fi santa.
Wacce ce wannan?
Eh to, sunanta Saƙon Ya Isa.
Saƙon Ya Isa. To mu ma za mu so a isar mana da wannan saƙo.
Alhamdulillah. Saƙon ya isa duk wani wanda ya kai ya kawo, annabi ya isa ba a haura tudunsa kowa. Mai sama kaliki yau ma dai da bara na dawo, ba na abun faɗa dan bishiya suturan taɓawo. Sani a dausayin annabi ruhi na ya jawo, na tafi tuntuni dan a ciki na ɓace na dawo.
To Allah ya saka da alkhairi. Na tabbatar da cewa masoya sun ji daɗin wannan kasida ƙwarai da gaske. To idan muka dawo a dukkan al'amura, za ka ga akwai jagora. Idan na ce jagora, akwai shehi wanda yake duba kasida, saboda akwai matsayin da ya kamata a ba masa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma manya-manyan waliyan Allah. To a cikin kasidinka zan iya cewa idan ka rubuta kasida, wani sha'iri ke duba maka kafin a je ga malami shehi wanda yake dubawa ya ce a cire kaza a sa kaza, bai kamata a furta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba?
To alhamdulillahi, ba wai kuma dan alfahari ba. Ni asali dama tun da na ɗauki alƙalami zan yi wa annabi yabo, na gane cewa ina buƙatan karatu. Dan kafin ma in kawo matakin haka, na sha in yi rubutu in yaga takardan sai in ce ni ba zan iya ba, ni jahili ne. To amma gaskiya ta fannin sha'iri akwai wani ilhama da Allah ya sa min, duk wani wanda zan musharaka da shi sai ya ce min na iya. Ni na iya. Sha'irai ba su cika so min gyara ba. To.
Hakan da na gane shine ba zan iya gane kuskure na ba, to sai na koma kuma gurin malamai. Duk in na yi ƙasida zan kai wa malamai na biyu ne gaskiya. Za su fitar min su da kaina, za su ce wannan kalman da ka faɗa to daidaita ta da aya, manufarka aya ne ko hadisi. Idan na kawo inda za a yi min gyara, a yi min gyara. Inda kuma za a ce na yi daidai, Na yi daidai.
A ce ka yi daidai. Na'am.
To ka ji a inda na tafi kenan insha Allah.
To akwai nasarori da kuma ƙalubale da dukkan al'umma suke fuskanta a kowane lamari. Na tabbata a cikin harkokin yabon Sayyidina Rasulullahi akwai nasarori da ka samu da kuma ƙalubale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin mu ji nasarorin da kuma ƙalubalen, za mu je mu dawo. A masu kallon mu da kuma sauraron mu, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da mu ne kai tsaye a wannan tasha ta SVTV a cikin shirin namu na Zauren Sha'irai wanda yake zuwa maka a daidai wannan lokaci. Mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke zaune a cikin jihar Kaduna, ba wani ba ne illa Malam Galib Bango wanda muke tattaunawa da shi. Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana. Za mu je mu saurari wannan kasida, idan muka dawo za mu ɗaura a cikin shirin.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa za mu karanta wa al'umma ikiwana daga ƙungiya ta Jama'atu Haza Muhammadu izuwa gun 'yan uwa.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa za mu karanta wa al'umma ikiwana daga ƙungiya ta Jama'atu Haza Muhammadu izuwa gun 'yan uwa.
Ni da wanda bai farko ba bare ya samu ƙarshe zan fara. Wannan da shi ya ƙago mulki yake rabo ga wanda duk ya tsara. Allahu gangaren marashin wani tamkar sana faɗa na ƙara. Mai yadda duk yake so ko ba a so shi ba ruwan shi in ya tsara. Allahu ba tsini da dabara. Gare ni sai yawa na lalura. Ka taimake ma Allah za mu kira zuwa gurin musulmai ne baki
Buɗaɗɗiyar wasiƙa za mu karanta wa al'umma ikiwana daga ƙungiya ta Jama'atu Haza Muhammadu izuwa gun 'yan uwa.
Ubangijinmu ba dan mu ba ka sake marsalatuka ya Allah. Da shugaban ma'aika wanda ka baiwa Islama bawan Allah. Abban batula mai bin ka sau da kafa ma'anar batun duka jimla. Wanda ka sa silansa muke bautar ka a ciki fa har da su sallah. Ka sanya nafila da farilla. Ka sa da alihi ya Allah. Sahaba auliya da musulmai masu san zama kalau har da ka cire ko.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa za mu karanta wa al'umma ikiwana daga ƙungiya ta Jama'atu Haza.
To haka yake, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin na Zauren Sha'irai, inda muke tattaunawa da ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke cikin jihar Kaduna, Malam Gali Bango. Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana. Malam Gali, barkanmu da dawowa.
Sannun mu da dawowa.
Na'am, to kafin mu tafi na yi maka tambaya batu da ya shafi a nasarori da kuma ƙalubale. To mu fara da nasarori kafin mu ji akasin haka, wato ƙalubale.
To, shi dai nasara, kusa in ce nasara ta ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasara mun same ta, wanda da muna yin abun kusan ni kaɗai. To har ya kasance yanzu kusan duniya ne ma ke bibiya na. Wanda ta yadda na gane haka, inda Allah ya kawo mu lokacin social media. Nakan ga masoyana, nakan ga wasu ma na hawan waƙa na, nakan ga wasu su gayyace ni ne ma. Su zo kawai su sa in kalle su da wannan fasaha nawa da na rubuta da kuma na rera, suna hawa, sai in ga ma wasu sun fi ni basiran hawa.
Na'am.
Wannan ma nasara ne gaskiya, babban nasara ne.
Babban nasara ce,
Banda kuma waɗanda Hausawanmu waɗanda suke ƙasashe za ka ga suna hawan ƙasidu na gaskiya, shi ma wannan nasara ne. Wanda yana ɗaya daga cikin nasara yau gani ga ka a wannan gidan TV mai albarka.
Muna tattaunawa. Na'am.
Na'am, insha Allah.
To banda nasarori da ka samu a cikin harkar nan, akwai kuma ƙalubale da kake fuskanta. Idan muka lura za ka ga ku mafi yawanci sha'irai za ka ga akwai irin abubuwa da kuke fama da shi, musamman na tafiya zuwa maulidai, ƙauyuka, abubuwa yau da kullum da sauransu. Wa'insu ƙalubale kake samu a cikin harkar nan ta yabon Sayyidina Rasulullah?
Ƙalubale akwai yawa gaskiya. Idan ka kalla tun daga farkon shi, za ka ga mai yabo bai cika samun mataimaki ba. Misali, ka yi rubutu, ka nemo kuɗi, ka yi rubutu, ka buga. Mafi yawa idan ka haɗa mutum 100 a cikin musha'irai, za ka ga kusan 80 su suke ɗaukar nauyin kansu da kansu. Komai, hatta rubutu, hatta bidiyo, hatta kaza, ba wani wanda ke taimaka musu. To kaga wannan babban ƙalubale ne.
Wannan babban ƙalubale, na'am.
Sai kuma ƙalubalen da ya kamata ya zama na farko wa sha'iri gaskiya, karatu. Karatu.
A nemi ilimi.
A nemi ilimi. Don harkan bai yiwu sai da ilimi. Rashin ɗaukan karatun da mahimmanci ya sa wasu duka daga ciki za ka ga suna yin waƙa wanda bai kamata ba, ƙasidu wanda bai kamata ba, ana faɗa ma Allah magana, ana faɗa ma manzon Allah magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga haka bai kyautu ba gaskiya.
To da kai wannan magana, a kamar yadda ku sha'irai wanda masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu matakai irin ƙungiyoyinku na Muddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu matakai da kuke ɗauka ne don ganin cewa an samu raguwan irin wa'innan mutane da suke yi rubutu wanda bai dace ba, ko kuma su faɗa wa Allah magana, ko kuma su faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai duk da sunan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wasu matakai ne da ku da kuke cikin harkan kuke ganin ta tsaftataccen harka ne da kuke ganin za ta gyaru?
Eh, akwai matakai kaman mu a gidanmu. Yanzu kaga shi malaminmu wajen ƙungiyoyi uku ne ƙarƙashin shi, ma'ana mu na sha'irai. Kamar akwai Muddahu, in ka ce Muddahu zan ce maka ni ɗan Muddahu ne, in ka ce Jama'atu Haza Muhammadu zan ce maka ni ɗan Jama'atu Haza Muhammadu ne, in ka ce min Shu'ara'u, to ni dama zan ce ita ce gidata, waɗanda ƙungiyar da na fara halatta kenan a duniya. To idan ka kalla shi kanshi uban Shu'ara'un gaba ɗaya shehi ne mai zaman kansa. To idan ka kalli ita waɗannan ƙungiyoyi namu kamar Muddahu, kaman Jama'atu Haza Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka ga malaman ta biyu ne shi ma. Sannan a ƙa'ida shi Maulana kamar Ahmadu Rufa'i radiyallahu ta'ala anhu, idan ka kalle shi, ni kaina da na zo zan fara ƙasida sai da ya samu wasu littafai na fara karanta su, wanda a littafin da ya ware min guda 12, ya ce min idan ka gama shi, to a harkar lugga, ma'ana ta shi'ir, na yi masters a zaure kenan. To baccin yau da kullum da larura na rashin lafiya kaɗan ya rage in yi masters a cikin wannan A cikin wannan harka na kasidu.
Littattafan.
To ka gaya min ta yadda zan faɗi magana wanda zai taɓi janibin Annabi da kuma akasin taɓa Allah a cikin Kasidu.
kasidu.
Kaga ba zai yiwu ba. To abin da ke tafiyar da mu kenan insha Allah.
To a duba da lokacin namu ya ɗan fara harara, mun kwararo fira tare da kai, amma lokacin ya fara hararan mu. To a gurguje, a wani shawara zaka ba wa musamman sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam don ganin cewa sun tashi haikan su nemi ilimi, saboda duk abin da za a faɗi a cikin harkar nan ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda ya kamata a ce ya danganci Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani irin kira za ka yi da su don ganin cewa sun tashi su nemi ilimi?
To kira da zan masha'irai shine abu ɗaya zan gaya musu. Ba a yin wannan tafiya ba a da malami.
Saboda duk duniya mara malami ɗaya ne. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sai da Allah ya ce mai wa allamaka ma lam takunu ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Duk da an samu wasu masu da'awa suna cewa ƙyale kowa. To a ƙyale kowa ba zai yiwu ba. A bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga ya aka addini ya zo gare mu mai tsafta. Kaga duka ila sahabbai ne, tabi'ai da sauransu har izuwa malamai har izuwa yau. To in ka ce ba za ka yi harka da malami ba, to sai ɗayan biyu ne, sai dai inda shaiɗan za a yi. Wannan ina jawo hankalin sha'irai da Allah kowa ya taimaki kanshi. Domin wannan harka ne mai taka tsantsan. Lamari ne mai taka tsantsan, kowa ya nemi malami don fahimtan abin da kake yi. Insha Allah.
To a gurguje, kafin mu karkare shirin, wani shawara za ka ba wa 'yan uwa wanda suke so su shiga harkar nan ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba su san ta ina za su fara ba? Wani za ka ga a yanzu da yake kallon ma daidai wannan lokaci zai ce shi ma yana buƙatar shiga harkar nan ta shi'iri amma ya rasa ya zai yi. To ta ina zai fara?
To ta inda zai fara, zai samu ma'abocin abin ne. Ya tuntuɓe shi, ga kaza ga kaza ina so in yabi Annabi, to zai gaya mai yabon Annabi ga abu kaza, hatta shiganka, magananka, abin nan ɗinka, nazarinka, da kuma yadda za ka yi ka koma makaranta, da yadda za a koya maka da menene kaza, menene kaza, menene kaza. To ni ina ga hakan zai fi da a yi shi kara
Da a yi shi kara zube. Ta fannin tufafi wani kala ka fi so?
To ina nan ga wanda Annabi ya ce fari.
Na'am. Wani ƙasa ka fi so ka ziyarta?
To Madina.
Ta fannin abinci.
Abinci? Gaskiya a yi haƙuri saboda ni Bafulatani ne, ina mai da yaji.
Mai da yaji.
Shinkafa kenan.
To kada a ce fa ɗan uwan ɗaya ne. Kada a ce mutanen Kano, ka san aka ce mai da yaji za ka ga ai mutanen Kano kun fi.
Ai ni ba Bakano ba ne. Sai dai ni ruwa huɗu ne ma a ce maka.
To muna godiya ƙwarai da gaske da ka shigo muka tattauna da kai a cikin shirin namu na Zauren Sha'irai, da fatan muka ƙara gayyatan ka kuma za ka shigo domin mu tattauna.
To alhamdulillah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan za mu ja labulen shirin namu na Zauren Sha'irai. A madadin bakon namu wanda ya shigo muka tattauna da shi, ɗan ƙungiyar mu Dawo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Shamsuddin Abubakar Sadauki shine sunana. Domin jin mu da wani sha'iri ko kuma sha'ira, ka tara da mu mako mai zuwa domin ka ji wace ce ko wane ne za mu kawo maka ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu. Da wannan nake cewa sai an jima.